Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Kamar kullum, ni ce taku Zainab Alhassan Kwalle. Kar ku manta da danna mana subscribing tare da yi mana liking domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora.
Sanyin ganin Habib ɗin kamar bai da lafiya da gaske kamar yadda ya ce, dan ta ga kamar yana ciccije baki, ta ce, "Oga Habib, ga kununka, ka tashi ka sha." Habib banza yayi da Hassana, sai da ta sake maimaitawa sannan ya ce, "Ki aje ki je ki kwanta, idan na tashi zan sha." Hassana aje kwaf ɗin kunun ta yi, sannan ta hau gadon cikin sanyi ta ce, "Oga Habib, baka da lafiya ne?" Habib cikin faɗa ya ce, "Ban sani ba, tun ɗazu kin bikin biki ji abin da na ce miki ba ne? Ki tashi ki je ki kwanta." Hassana da sauri ta tashi tun kafin ta ida ƙure shi, don tuntuni ma ta zaci zai mata haka. Habib ko bayan fitar Hassana tashi yayi ya je ya watsa ruwa ko zai ji ya dawo yadda yake. Bayan ya fito, kunun da Hassana ta kawo mai ya samu ya sha, sannan ya kwanta yana juyi shi kaɗai. A haka dai Allah ya taimaka bacci ya kwashe shi. Washe gari Hassana duk yadda ta so ta tashi da wuri sai da ta makara, hakan ya sa ta haƙura da yin abin breakfast. Ta yi wankanta kawai ta shirya. Hassana ta fito za ta tafi, Habib ma ya fito. Hassana cikin jin daɗin ganin Habib ɗin ya ji sauƙi ta gaida shi da cewa, "Oga Habib, ka ji sauƙi kenan?" Habib banza yayi da Hassana. Hassana kuma kallon Habib ta ce, "Oga Habib, ku rage min hanya mana don Allah." "Akan me za mu rage miki hanya? Ki je ki hau abin da kike hawa ya kai ki." "Ayya Oga Habib, gidanmu ɗaya fa, don Allah ku rage min hanya don Allah. Yau na makara ne kuma ina son in je da wuri." Habib banza yayi da Hassana. Dama sun zo daidai motar shi ya shiga. Biliya ya ja za su tafi. Habib ya ce yana zuwa, ya yi mantuwa. Habib gida ya koma ya ɗauko abin da ya manta sannan ya dawo. Suka tafi tsaye suka iske Hassana tana jiran Nafif. Tsayawa Habib ya ce ma Biliya. Biliya tsayawa yayi. Habib kallon Biliya ya ce, "Yi mata magana ta zo mu tafi." Biliya sauka ya nufi inda Hassana take tsaye. Ita kuma Hassana dama ko da ta yi ma Habib magana akan ya rage mata hanya, ta yi mai ne saboda idan shi ne ta san za ta tafi zuwa da wuri, kuma yau tana son ta je da wuri ne don ta fara cika aikin ta yau. Tana kuma addu'ar Allah ya sa ta riga Farida zuwa. Wannan ne dalilin da ya sa Hassana ta roƙi Habib ya rage mata hanya. Hassana na tsaye tana jan tsakin burinta ba zai cika ba ta ji maganar Biliya. Yana cewa, "Amaryar oganmu ya ce a miki magana ki zo mu tafi." Hassana hararar Biliya ta yi sannan ta bi shi suka tafi. Hassana kusa da Habib ta zauna tana kallon shi, ganin ya ɗauke idon shi yayi kamar ba shi ɗin nan ba, ita ma hakan ya sa ta yi banza da shi. A haka suka isa, babu wanda ya yi ma kowa magana. Hassana na sauka da sauri ta yi ciki don tana so ta je ta gani ko su Bili sun riga ta zuwa. Habib da mamaki ya bi Hassana da kallo, yana mamakin saurin da take yi. Hassana ko na zuwa ta iske Bili ta zo. A wayance Hassana ta buɗe ta ga Farida bata zo ba. Hassana ta fi hours 2 da zuwa sannan Farida ta zo. Hassana da ke zaune tana jiran zuwan Farida. Farida na zuwa Hassana ta tashi ta isa gunta. Wani kallo Hassana ta yi ma Farida. Sannan ta ce, "Dama wannan lokacin ne ake zuwa aiki? Tom, ko mai Sanat ya tun ɗazu ya zo aiki, don haka ba za mu lamunci haka ba. Mun baki suspension na one week, don haka za ki iya komawa gida. Nan gaba idan kika ƙara aikata haka, korar ki za mu yi." Farida tsabar al'ajabi ne ya hana ta magana. Kallon Hassana kawai take tunanin Farida ta fara Tom ko an ba Hassana wani matsayi ne. Wata zuciya ta ce mata tsabar raina ki ne da ta yi. Ta yi ma supervisor mana. Farida a zuciyarta ta ce, "Tabbas yau zaki ci ubanki, yau zaki tabbatar ni ba sa'ar ki bace." Farida juyawa ta yi za ta shiga ciki. Hassana ta ce, "Za ki iya jama wanda kika shiga gurinta ita ma." Farida bangaje Hassana ta yi ta shige ciki. Farida ofis ɗin supervisor ta shiga. Farida cikin damuwa ta ce, "Supervisor, an ba yarinyar nan wani matsayi ne?" Supervisor kallon Farida ta yi ta ce, "Wata yarinyar kuma? Wata yarinya fa in ba Hassana ba?" Cewar Farida. "Ai idan za a ba wani matsayi a kamfanin nan sai an yi meeting da an bata da ke ma kin sani," cewar Bili. Shiru Farida ta yi sannan ta ce, "Ke dai ki kira manaja mu ji, dan baki ga yadda ta yi min magana ba. Wai ta dakatar da ni na sati ɗaya, kuma idan na ƙara aikata haka korata za ta yi.
Bili cikin masifa kamar ita Hassana ta ce ma haka ta ce, "Bari mu kira manaja a waya, yau dama ya ce min ba zai zo da wuri ba, amma in ko ƙarya take wallahi yau sai ta san ita ƙaramar mara kunya ce." Bili kiran manaja a waya ta yi, manaja na ɗagawa bayan Bili ta gaida shi ta ce, "Ɗaya, na kira ka ne in tambaye ka, wai an ba Hassana matsayi ne a gurin nan? Naga sai zuba iskanci take yi san ranta." Manaja ko tsabar daɗin ɗaya ɗin da Bili ta kira shi da shi ya sa ya ce, "Ki bar wannan yarinyar kawai, zan yi maganinta, duk dan akwai auren Oga Habib a kanta ne take wannan iskancin, kuma shi bai ɗauke ta komai ba, dan ma shi mai biyayya ne ga mahaifiyar shi, ki bar ni da ita zan yi maganinta." Bili cikin jin daɗi ta kashe kiran, dama a speaker ta sa waya. Farida ta ji duk abin da manaja ya ce. Bili kallon Farida ta yi ta ce, "Mu je mu samu shegiyar kafin manaja ya zo, mu ci uban 'yar iska. Haba, ni dama na san jin kan Oga Habib ne zai kula wannan, sai dai biyayyar kamar yadda manaja ya ce." Hassana na zaune kan wata roba ce, Farida da Bili suka zo suka same ta. Farida kallon Hassana ta yi ta nuna ta da hannu ta ce, "Ke kika yi kanki da ni na fi ƙarfin iskancinki dan na girmi shekarunki, sa'ar ki ce da zaki faɗa min abin da kika ce min ɗazu?" Hassana murmushi ta ce, "Tom, da ke da wadda ta rakoki duk na dakatar da ku sai nan da sati ɗaya, don ita ma ba aiki take ba, akwai wasa a aikin nata, sannan kuma dama na faɗa miki ai zaki iya ja mata." Bili wani gigitaccen mari ta wanka ma Hassana, sannan ta ce, "Shi wanda kike da takama da auren shi bayan matsayin da nake kai, sakarya mai takama da abin da ba ta ita yake yi ba." Hassana tashi ta yi daga zaunen da take tana tafi da kuncinta ta ce, "Masha Allah gare ni, ko ba ta ni yake ba da akwai abin da zan yi takama da shi, dan na san hakan ma girma ne a kira ni da matar Oga Habib. Allah sarki, ku kuma dukkanku da kuke hauka a kan shi, ko ƴan matan shi ba zai taɓa auren ku ba." Hassana na faɗin haka ta sa hannu ta wanke Bili da mari, ta rama marin da ta yi mata, sannan ta ce, "Ki kiyaye harshen ki wallahi." Hassana bata rufe baki ba, Bili da Farida suka rufe ta da duka ko ta ina, suna bugunta tana ramawa, amma ina, Hausawa sun ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, hakan ya sa su Bili suka ci nasarar Hassana. Kafin ka ce mai staff ɗin gun an taru ana rabo, amma ina faɗa ya ƙi rabuwa, dan su Bili so suke su yi ma Hassana dukan da za ta kiyaye su. Ita ko Hassana duk irin buguwar da take wurin su Bili bai sa ta haƙura ba, ta bar su suna bugunta tana ramawa. Daga ƙarshe suka danne ta yadda ba ta iya rama, suka ci gaba da bugunta ko ta ina. Biliya babu yadda bai yi ba ya raba faɗan, amma ya kasa. Hakan ya sa Biliya shiga ofis ɗin Habib ya sanar da shi abin da yake faruwa. Habib ba tare da Biliya suka zo gurin. Habib tsayawa yayi, bai ce masu su Bili komai ba, yana kallon su. Biliya ganin ba su lura da Habib da ke tsaye ba, ya daka musu tsawa ya ce, "Ba ku da hankali ne? Oga Habib ke muku magana." Farida da ke zaune kan Hassana tashi ta yi tana nishi, inda ita kuma Bili ta tashi ta zauna ita ma tana nishi. Hassana da suka bari kwance tana nishin wahala, ko kanta kasa ɗagowa ta yi. Habib gurin Hassana ya je da ke kwance tana nishin wahala, yana zuwa ya sa hannu ya jiyo da ita. Jini sosai ke zuba a bakin Hassana, dan bakinta suka yi ta bugu wai bakin rashin kunya. Habib ganin jini sai ya ruɗe, hakan ya sa ta ɗaukar Hassana ya ofis ɗin shi da ita. Hassana ko na jin Habib ta sake langwabewa tai kamar irin wadda ke a suma ɗin nan. Habib kwantar da Hassana yayi kan tebul ɗin ofis ɗin shi. Habib faro ya ɗauko yana tsiyayawa a hannun shi yana shafa ma Hassana a fuska. Habib girgiza Hassana ya fara yana cewa, "Ke, buɗe idon ki bana." Habib yana yi yana ɗan bubbuga fuskar Hassana yana girgiza ta kamar ɗan ruɗewa, ya ɗan ruɗe yana girgiza ta. Hassana ko na jin Habib ta yi banza da shi. Habib waya ya ciro ya kira. "Hello doctor, ka zo ka samu ina kamfani na, dan Allah ka zo yanzu zaka duba wata yarinya ne." Hassana ko na jin maganar likita ta yi ta miƙa mai tattare da sakin kuka. Habib da sauri ya matsa kusa da Hassana yana mai ɗago ta da ita. Yana mai ɗago da ita. Hassana ko kukan gaske take tana mai cewa, "Wayyo bakina, wayyo kaina, Oga Habib." Habib shafa fuskar Hassana yake yi yana cewa, "Yi haƙuri, ga dakta nan zai zo ya duba ki yanzu." "Ni ba na son dakta ya zo, ka ce mishi kar ya zo," cewar Hassana. Habib na nan tare da Hassana a wannan halin dakta ya zo. Nan dai Habib ya labarta ma dakta abin da ke faruwa. Magunguna ya rubuta ma Hassana na zugi. Hassana sosai ta ji daɗin ganin likitan bai zo da magani ba. Bayan likitan ya tafi ne Habib ya ce ma Hassana ta tashi ta je toilet ta wanke bakinta inda ke jini. Hassana cewa Habib ta yi tana magana da ƙyar da ƙyar.
Ita ba za ta iya zuwa ba. Habib hannu ya miƙa ma Hassana ce, "Zo in kai ki." Hassana kiyawa ta yi tana mai ci gaba da kukanta don tana jin zafin bugun da su Bili suka yi mata. Habib Biliya ya kira ya ba ya siyo ma Hassana magungunan da aka rubuta mata. Hassana barcin wahala ne ya ɗauke ta a ofis ɗin Habib don ta bugu. Habib waya ya turo ya kira manaja, manaja na ɗagawa ya ce, "Manaja, ka saman a ofis ɗina yanzu." Habib na faɗin haka ya kashe wayar. Biliya na kawo ma Hassana magungunan, Habib ya amsa ya tada ta ya bata. Hassana na cikin shan magani ne manaja ya yi knocking. Kasancewar Habib ya san manaja ne ya sa ya ce, "Shigo." Manaja cikin girmamawa ya gaida Habib. Habib amsawa ya sannan ya ce, "Manaja, duba abin da su supervisor suka yi ma yarinyar nan." Habib ya yi maganar yana nuna manaja Hassana. Manaja cikin nuna damuwar shi ya ce, "Wallahi Oga Habib, ban sani ba, ka san yau dama bana zuwa da wuri ba, bari in kira su." Manaja na faɗin haka ya fita ofis ɗin manaja da Bili da Farida suka dawo ofis ɗin Oga Habib. Manaja kallon Bili ya ce, "Me yasa haɗa ku da ita?" Farida ce ta amshi zancen da cewa, "Manaja, mu ma muna kan aikin mu, ta zo ta samu wai ta ba mu suspension na one week saboda ba ma aiki. Na ce mata ta bari sai mun ji gurin manaja sannan. Shikenan sai mari ta maran." Hassana da ke zaune saurin amshi zancen ta yi da cewa, "Duk abin da kuka ga dama ku faɗa, ni dai ai na san ba haka aka yi ba. Kuma wallahi tunda har ni ma ina da matsayi, ai sai kun yi hutun sati ɗaya a gida kamar yadda na ce muku." Hassana ta faɗi maganar tana murguɗa baki. Ba su Bili kaɗai ba, har manaja kallon mamaki yake ma Hassana. Bili ce ta yi ƙarfin halin cewa, "To mu dai mun san aikin ki a gun nan shara ne na da goge-goge, kuma duk wanda za a ba matsayi a gun nan meeting ake yi a bashi gaban kowa." Ai Bili bata aje zancen ba, Hassana ta yi wuf ta ce, "Ai da yake ga Oga Habib ɗin nan a gaban shi nake magana, kuma shi ya ban matsayin, idan akwai wanda ya isa sai ya cire ni in gani. Ni ce ma mataimakiyar manaja. Don haka Bili, ke da Farida, a bisa ga matsayin na da Oga Habib ya ban jiya, na dakatar da ku aiki na sati ɗaya. Kamar yadda na ce miki Farida, idan kika kuma zuwa irin yadda kika zo yau, za mu kore ki baki ɗaya. Ke kuma Bili, bisa ga biye ma Farida da kika yi, ke ma mun dakatar da ke na sati ɗaya. Idan kuka sake maimaita irin haka, korar ku za mu yi baki ɗaya, za ku iya tafiya." Hassana ta yi ta ce, "Ai da yake ga Oga Habib nan." Duk gurin shiru kowa yi, kowa da abin da yake faɗa a zuciyar shi. Manaja ne yayi jarumtar kallon Habib ya ce, "Oga Habib, dokar kamfanin nan kowa ya san ba a ba da matsayi sai an yi meeting, sannan a ba mutum gaban staff don su shaida. Tom, amma yanzu ka ji abin da ita ta ce, Tom, ya maganar take? Shin ka ba ta matsayinta ne ba mu sani ba ne?" Ai kafin Habib ya yi magana Hassana ta yi wuf ta ce, "Manaja, ina tunanin ko da a ce zan yi ƙarya, ai ba zan yi a gaban Oga Habib ba. Don haka ina mai tabbatar maka shi ya ban matsayin nan jiya, don haka ina ganin za ku iya tafiya kawai." Manaja da sosai ran shi ya ɓaci ganin Habib ya yi mai shiru. Wannan ƙaramar yarinyar na neman ruguza ma soyayyar shi. Manaja kallon Bili ya ce, "Supervisor, ku saman a ofis." Manaja ya yi maganar yana gani kasan ran shi ya ɓaci yake da shirun da Habib ya yi masa ya fita. Manaja na fita su Bili ma suka bi bayan shi suka nufi ofis ɗin shi kamar yadda ya ce. Bayan duk sun gama fita ne Habib ya kalla Hassana ran shi ɓace ce, "Dama kin roƙan in baki matsayi ne don ki kore su?" Hassana shiru tai tana mai wasa da hannunta don yadda ta ga Habib ya ɗaure ta san ba wasa. Habib ko cikin daka ma Hassana tsawa ya ce, "Na ce dama kin roƙe ni in baki matsayin ne don ki kore su?" Hassana girgiza kai ta yi ta ce, "A'a Oga Habib, amma kamar yadda ka ji na faɗa Allah haka ne, supervisor ba ta aiki, ita kuma Farida." Tsawar da Habib ya yi mata Hassana ne ya sa ta yi shiru. Habib hanyar fita ya nufa ya nuna ma Hassana da hannun shi ya ce, "Fita Hassana, fita." Fita ta yi, tana fita ta yi tafiyar ta secretary school ɗinta tana mai addu'ar Allah ya sa Habib kar ya dawo da su Farida, idan ma zai dawo da su to ban da Farida, dan ta fi jin zafin Farida. Manaja ko ofis ɗin shi kallon su Bili ya ce, "Supervisor, ku yi haƙuri ku je gida ko da na yau ne kaɗai. Zan samu Oga Habib za mu yi magana da shi. Zuwa anjima kuma zan sanar da ku yadda muka yi." Bili kallon manaja ta yi ta ce, Idan har na bar gurin nan da sunan wai waccan bagidajiyar yarinya ce ta koran, tamban ka sani ba zan dawo ba, na tafi kenan har abada." Manaja cikin rashin sanin yadda zai yi ya ce, "Ki yi haƙuri Bili, idan har kika tafi ni kuma na yi miki alƙawarin zaki dawo da matsayin da take takama da shi a gurin Oga Habib ya bata. Ki ce zaki koma kan matsayin Bili.
Cikin jin daɗi ta ɗago tana kallon manaja ta ce, "Manaja, ka tabbata?" Bili, ba wai tabbatawa ba, alƙawari na yi miki. Ke dai kin san yadda nake da Oga Habib, ni ke tsara komai na gurin nan, don haka na san yadda zan mai. In ma ya bata mataimakiyar tawa da gaske, na san yadda zan yi na dawo da shi kanki. Amma yanzu ina so ki yi haƙuri ki je gida na yau kaɗai, zuwa gobe za ki dawo da matsayinta. Bili cikin jin daɗin kalaman manaja ta ce, "Thank you, my dear." Sunan da ke kashe manaja kenan, dan har Bili ta gano shi. Bili kallon Farida ta yi ta ce, "Ya kika ji tsarin?" Dariya Farida ta yi ta ce, "Reshe zai juye da mujiya." Dariya sosai suka yi, sannan suka yi manaja kallon, suka yi masa sallama suka tafi. Hassana ƙarfe 3 na rana bayan sun tashi ta biya sana dan ganin su Bili suna nan ko sun tafi. Hassana babu inda bata duba ba, amma bata gansu ba. Hakan yasa ta samu ƙawarta Amina ta tambaye ta su supervisor suna nan. Amina kallon Hassana ta ce, "Hassana, amma dai akwai relationship tsakaninki da Oga Habib ko?" Hassana kai ta girgiza ta ce, "Babu komai tsakaninmu." "Malam, ki ban amsa ta, supervisor na nan ko ta tafi ita da Farida?" "Eh, na ga tafiyar su ita da Anti Farida," cewar Amina tana kallon Hassana don bata yadda da cewar da Hassana ta yi babu dangantakar komai tsakaninta da Habib. Hassana kallon Amina ta ce, "Ni na wuce, sai gobe insha Allah." Habib yau da wuri ya koma gida. Hassana ko tana dawowa gida ta yi Habib kunun shi dan kullum. Hassana ba ita ta shiga side ɗin Habib ba sai da ta tabbatar ya gama komai sannan ta shiga. Da kunun a hannun lokacin Habib yana waya da Hajiya Turai, tana sanar da shi dawowar ta gobe. Hassana gurin ta samu ta zauna tana jiran Habib ya gama waya. Hajiya Turai ko faɗa take ma Habib, ta ce ya ba Hassana waya, ya ƙi, tunda ta zo ba su yi waya ba, kuma tana kiran wayarta a kashe, don haka yanzu ya bata. Habib miƙa ma Hassana wayar ta. Hassana ko kallon Habib ta tana tambayar shi waye Oga Habib. "Ki sa a kunnen ki ji," Habib ya bata amsa. Hassana sosai ta yi murnar jin muryar Momi Turai da ta yi. Bayan sun gaisa ne Hajiya Turai ke tambayar Hassana lafiya tana kiran wayar ta bata zuwa. "Momi, ruwa ta faɗa, na yi na yi ta ƙi kawowa." Hassana ta ba Hajiya Turai amsa. "Shikenan, zan kawo miki wata, kin ji daughter?" Hassana godiya ta yi ma Hajiya Turai don tana son waya sosai. Bayan Hajiya Turai ta kashe ne Hassana ta kalli Habib ta ce, "Ina wuni, Oga Habib?" Habib banza yayi da Hassana. Ya ci gaba da danna wayar shi. Hassana kuma cikin sanyin murya, ganin Habib ya juya mata baya sosai don ko inda take ya ƙi kallo, kuma kwana biyu ba haka yake mata ba. Hakan yasa Hassana cikin sanyin murya ta ce, "Oga Habib." Habib banza yayi da Hassana. Hassana kuma bata gaji ba ta kuma cewa, "Oga Habib." Nan ma shiru ya amsa. Hassana kamar za ta yi kuka ta ce, "Oga Habib, kaga ko hannuna ina jin yayi tsagewar ƙashi, bana iya ɗaukar abu mai nauyi da shi, kuma baka ji ba yadda yake min zafi, kuma duk sanadiyyar bugun da azzaluman can suka yi min ne." Habib kallon Hassana ya ce, "Mu ga hannun." Hassana, da gaske hannun yana
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraron mu, madalla da ba mu lokacinku da kuka yi. A nan ne za mu ɗan dakata ba don mun gaji ba, sai ku tara da mu a lokaci na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribing tare da liking domin samun
Da Ni fa abin nan ya fi ƙarfina.
zarar mun
A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.